Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya sayyidil mursalin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah yau a taƙaice zan yi magana akan al-ikhlas. Me ake nufi da al-ikhlas? Ake aiki da al-ikhlas? Me amfani aiki da al-ikhlas? Me kuma illar rashin aiki da al-ikhlas? Ya ake gane aiki na akwai ikhlas a ciki kuma babu ikhlas a ciki? Menene hisabu wanda za su yi aiki da ikhlas? Al-ikhlas yana nufin me kai abu sabida Allah. Zaka abu ne tsakaninka da Allah. In Allah ya ce ai kaza, ka yi ne saboda ya ce ai, ba wai saboda zaka burge wani ba ko kuma wani a'a. Kamar yadda Allah ya umarci mu cikin Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce me? Wa ma khalaqtal jinna wal insi illa liya'budullah. Ban halicce mutane da aljanu ba face saboda me? Saboda su bauta mu. To wannan bautan nan da zaka yi, sai ka yi shi mai saboda Allah shi shi kadai wanda ya umarce ka kai wannan bautan. Ba saboda wani zai baka kuɗi ba, ko kuma wani ya yabe ka, ko kuma wani ya karrama ka, ko kuma ka zama celebrity, ko kuma wani popular, a'a, ba saboda wannan ba, saboda Allah ya ce me ka yi, shi yasa zaka yi. Kuma Allah ya umarce mu a cikin Qur'ani cikin suratul Zumar aya na 12 ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ce me? Qul inni umirtu an a'budu Allahi mukhlishan lahu din. An umarce ni da yin me? In yi ibada, in bauta wa Allah, sannan mai mukhlisan lahu din, in daidaita in yi wannan ibadan da zan yi saboda Allah, ba wai saboda wani ba ko kuma saboda wani abin duniya, a'a, zan yi ne saboda Allah. Allah ne ya ce ayi, kuma zan yi ne saboda shi. Mukulli mai wanda yake buɗe al-ikhlasi shine niyya. Niyya mai kyau ita ce mukullin da za ta buɗe ma ikhlasin ka, wacce za ta nuna cewa mai tabbas akwai mai ikhlasi a cikin wannan aiki. Niyya mara kyau kuma ita ce mai za ta buɗe mai mukullin rashin al-ikhlasi kenan, babu ikhlasi a cikin aikin. Al-ikhlasi ne shine mai yin abu sabida Allah. Misali yanzu al-ikhlasi ne ya fi shigan zukatan na gaba da mu. Kamar misali mai yin wa'azi, mai yin da'awa. Za ku ga me yana yin wa'azi, yana yin da'awansa normal normal, kuma me yana samun lada. Haka kawai wata rana zai tashi, zai fara shiga zuciyarsa, ai ni ne malami a nan, ai ni ne nake koyar da su, ai in ba ni ba to babu kaza kaza. Kamar wani mutumi ya ba da labari ya ce me lokacin ya gama wani juma'a ne ranar, ya gama wani hutuba ranar juma'a, sai wani tsoho zai same sai ce mai wallahi tun da nake ban taɓa jin hutuba wanda ya taɓa min rai ba irin naka. Ya ce shikenan, yana faɗan wannan kalaman ya fara jin kansa a sama, shi ma ya fara jin daɗi, ya fara jin daɗi. Kawai lokaci ɗaya me ya zo mai ya ce me ya za haka, saboda mutum ya yabe ni nake jin daɗi haka har zan fara wannan. Kawai sai ya nemi tsari daga wajen shaiɗan, ya ce me a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko me zaka ganka ke musulma ce, kina sa niƙafi, kina sa hijabi, kina sa safa na ƙafa, haka wani za ta zo ta same ka ta ce ma ka wallahi kina burge ni, sister, you are very pure, kaza kaza. Daga nan kima za ki fara jin daɗi. A'a, babu ruwanki da wannan, kina yi ne saboda Allah. Ko kuma kai wani brother ne za a zo a same ka a ce maka me ai kana burge ni, post ɗinka a Facebook kaza kaza yana burge ni. A'a, ba wannan ba. Ka ce me ni ina yi ne saboda me in yi ma wa'azi da kaina. Idan ka ji daɗin ina yin haka, kai ma me ka dinga sawa, ka fara aiki mai kyau nan. Amma ni ba ina yi ba saboda duniya su gani. Ko kuma kana yin sallah, ku dubi sallah, sallah ibada ce me wacce ba wahayi aka ba annabi a kanta ba. Allah ne ya kira annabi har wajen shi saboda me ya bashi umarnin cewa mai mutane su dinga sallah. Wannan sallan ibada ce mai kyau, amma wani idan zai yi sallah a cikin ɗakin sa minti 5 yayi ya gama, amma in ya fito waje sai ya fara wani dogon fatiha saboda me dai a gan shi a cikin wannan bawan Allah ne, sallan tashi ma ta fita daban. Wani kuma azumi fa, ku dubi azumi, wacce ladan azumi tsakanin bawa da Allahnsa ne. Zai yi azumi fa, amma me sai ya dinga yaɗawa yana azumi saboda me a san cewa yana azumi. Wannan ba shine aiki ba, aiki shine mai kai abu sabida Allah, kayi ne just for God alone, kuma sabida shi ɗin kuma zai baka ladan. Amma me ba wai ka zo kana yin aiki sabida me mutane su ganka ba. Akwai wani hadisi wanda aka rawaito daga wajen manzon Allah ya ce me innamal a'malu binniyati, hakika duka aiki yana tare da aiki da niyyarsa ne. Fa inna ma likulli amrin ma nawa, kuma me kowa zai samu wannan niyyar aikin nan da kai zaka same shi. Kai ne saboda Allah zaka samu, kai ne ba saboda Allah ba to zaka samu, saboda duniya zaka samu. Faman kana hijratu ila Allah wa rasuli fa hijratu ila Allah wa rasuli, duk wanda me ya hijira saboda Allah da manzansa zai samu wannan hijiran da ya saboda Allah da manzansa. Wannan hijira nan gurin ana nufin me duk wani ibada, sallah ne, azumi ne, zakka ne. Kayi zakka ba wai ka je kana zakka ba saboda me a ganka, ko kuma zaka ba da sadaka sai inda mutane suka taru sannan zaka ba da sadaka. A'a, duk abin da zaka yi ne saboda Allah to zaka same shi saboda Allah. Faman kana hijratu lid duniya yusiba, wannan lid duniya din da yake gurin nan na kira ce ko lid duniya ɗin nan. Misali yanzu kuka ga baka kuka tambaye shi menene duniya shi, zai ce muku ido. Kuka ga wanda ba bebe, wanda baya magana, aka ce menene duniya shi, zai ce muku baki. Kurma aka tambaye shi menene duniya shi, zai ce muku kunne ya dinga ji ko. To kowa duniya shi daban-daban. Ni yanzu duniya na zai iya zama me in sa kaya mai kyau in fito chop da ni a gani a ce kaya kyakkyawa ce. Wani kuma zai iya zama duniyarsa shi yana da kuɗi ne ya gan shi abin da yake burge shi. To duniyar kowa dai daban-daban. Faman kana hijratu lid duniya yusibuha, duk wanda me yake yin hijira saboda me ya samu wani gain na duniya, ko a dinga karrama shi ne, ko a dinga bashi kuɗi ne, ko a so shi ne.
Fa hijratuhu ila ma hajara ilai, to kowa zai samu me duka abin da ya hijira akan shi zai samu. Kuma ya zo mai akan cewa kaman kanat hijratuhu lid duniya yusiba au imra'ata yankihuha, ko kuma me saboda wata wacce zaka aura, kana so ka burge ta ne ko kuma ta so ka ne ko wani abu, kowa zai samu me duka aikin nan da ka hijira akan shi, kowa zai same shi. Duka aikin nan da ka hijira akan zaka same shi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da sahabbai, sai sahabbai sai yake ga sahabbai ce me yana tsoron karamar shirka.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu.
Sai sahabbai suke ta suke cewa ya manzo Allah, menene karamar shirka? Sai ke ce ma karamar shirka ita ce mai arriya. Word din ita ce al-ikhlas, opposite din shi ita ce arriya. Arriya me ita ce ka dinga show off, kana yin abu saboda a ganka. To wannan arriya ɗin nan ita ce manzo Allah ke cewa me shirkul asgar ce, karamar shirka ce. Saboda haka duk wanda me yake yin arriya ya sani cewa me yana yin karamar shirka, kuma duka hisabi wanda za a yi wa me yin karamar shirka shi ma mai arriya za a yi mai. Kamar yadda kuka sani a cikin suratul nisa'i ne, aya na 142. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce me yake magana akan munafikai a gurin, yake cewa me wa idza qamu ila salat qamu kusala yura'una nas. Idan suka tashi za su yi sallah, za su tashi ne a kasala, ba za su tashi sharp sharp sai abin da za su yi ba, a'a, za su tashi ne suna yin ragwanci. Sannan kuma idan suka yi sallan za su yi ne saboda duniya su gansu. Irin wanda na faɗa da na ce nake cewa me idan suna cikin ɗaki za su karanta Qur'ani minti 5, amma suka fito waje sai su dinga wani kalkala kubura da subura a waje saboda me a gansu. To irin su ne wa'annan. Duk mai yin arriya ya sani cewa me yana yin shirkul asgar, kuma duk hisabi wanda za a yi wa masu shirkul asgar su ma shi ma za a yi mai. Kuma duka mai yin arriya yana yin mai munafurci, duka hisabi wanda Allah zai yi wa mai munafukai su ma kuma za a yi musu ne. Amma fa kuma idan kana yin aikin ka, misali yanzu kana yin aikin ibada, kana matsa kusa da Allah, ko idan kana tashi sallan dare, kana tashi sallan dare, kai musulmi ne, wata rana kana sallah haka kawai shaidan ya zo mai yake cewa ka dubi wannan unguwan naku, kudu, gabas, arewa, yamma, akwai wanda yake tashi yake yin sallan dare kaman kai, kai ma sai ka fara jin kanka a sama, eh ni kaɗai ne yake. A'a, immediately wannan niyya yana zuwa ma, ka nemi shari daga shaidan, ka ce mai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In baka ba zai bata ma aikin nan. Me amfanin ka tashi ka yi sallah kuma ya tafi a banza? Saboda duk aiki wanda babu al-ikhlas a ciki to babu lada. Kawai final, no ikhlas no lada. Amma me idan kuma kai abu ka yi shi tsakaninka da Allah, ka tashi ka yi sallah saboda Allah, ba wai saboda ka dinga jin kanka a sama ba, a'a, ba wannan ba. Kuma in zaka nemi ilimi, ka nemi ilimi saboda Allah, bai saboda ka zo kana yin jani'in jaka da wani ba, ko kuma wani an san kana da ilimi a zo ana karrama ka. A'a, a talibul ilmu ibada ko, to neman ilimi ibada ce, kuma zaka samu ladanta idan ka yi shi mai saboda Allah, ba wai saboda wani ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me al-riya shirkul asgar. Duk hisabu wanda za a yi wa masu shirin shirkul asgar za a yi wa mai riya. Duk hisabu wanda za a yi wa munafukai za a yi wa mai yin arriya. Kuma me niyya ya bambanta, ba wai duka niyya ne idan baka yi ba da al-ikhlas za ka yi da arriya, a'a. Wasu za ku gansu suna da ƙiba sai su dinga yin azumi saboda me? Saboda ƙiban nan me ya ragu. Ko ba wai suna yi ba saboda a gansu a san suna yi, kuma ba wai suna yi ba directly saboda Allah, a'a, su suna yi ne me saboda ƙiban nan nasu ya ragu. To menene hukuncin akan wa'annan? Wa'annan shine me ba za su samu isabin da za a yi wa me masu yin arriya ba, amma kuma ba za su samu lada kamar wanda ya yi tsakanin shi da Allah ba za su same shi ba. Amma kuma me za su kawai dai Allah zai ba su lada, ba darajar ladan su bai zai kai wanda ya yi saboda Allah ba. Ina da ƙiba ne, ba ni da ƙiba ne, kawai ina yin azumi babu ruwan, a'a, ba irin haka ba. Amma kuma me ba za su sami hisabin wanda za a yi wa me masu yin, wanda za a yi wa masu yin arriya, la, ba za su samu ba. Amma yanzu to ku duba, mutum ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi ibada masu kyau, ya ba da sadaka, ya zaka, ya nemi ilimi, ya gama duka aikin as-sahihi wanda kuka sani a cikin duniyar nan, sannan kuma ranar tashin alkiyama ya zo ya wasting ɗin shi a banza, babu lada, babu komai, kuma ya zo ya shiga wuta saboda ariya. Hakan ya kamata?
La.
Bai kamata ba. Kuma me idan ka kai aikin, akwai wallahi wanda ko ta aiki mai kyau, ta ibada mai kyau za su shiga wuta. Ta aiki mai kyau ɗin nan ba ya ba sa yi ba, suna yi, amma kuma ta aiki mai kyau ɗin nan za su shiga lada saboda me? Rashin al'ikhlasi a cikin abin da suke yi. Kuma shine dalilin da zai sa su shiga wutan. Kai aiki mai kyau, ibada mai kyau, sannan kuma ka zo ka shiga wuta ta ibada mai kyau ɗin nan. Waste of time, ka zo duniya kawai ka yi wasting time ɗinka. Ai gwara ma a ce to ba kai ba, ka san ba kai ba kuma ka shiga wuta, amma kuma ka yi kuma ka zo ka shiga wuta, hakan bai dace ba. Iyakum warriya, iyakum warriya, ku nisanci riya.
Ku nisance shi. Duk abin da aka ce kuna yi ne saboda a gani, tuni kawai ka nemi tsari daga wajen shedan. Ka ce Allah ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan me? Ka kyautata niyyarka, ka kyautata niyyarka cewa me? A'a, lillahi wa rasulihi, saboda Allah da manzansa ne kawai nake yi. Kuma shikenan, me za ku ga? Allah ma zai dinga sa albarka a cikin wannan aikin. Wallahi akwai wanda ko littafi ɗan ƙararrami kawai suka rubuta, littafi ɗan ƙararrami kawai suka rubuta, amma me? Sabida me? Akwai ikhlasi a cikin littafin nan. To littafin nan ya yaɗu, mutane da yawa sun sani. Wani za ku ga kamar Hisnul Muslim ne kawai suka rubuta ko, amma me? Za ku ga saboda al-ikhlasi da yake cikin wannan littafin, Allah zai sa mai albarka. Allah ya sa mai albarka, mutane za su san shi. Amma kuma me? Wani ya rubuta volume by volume of books, volume by volume, amma ne saboda babu al-ikhlas a cikin wannan aikin nashi, ba ma kowa ne zai san littafin ba. Ko a layinsa haka ba kowa ne zai san ya rubuta littafi ba. Amma kuma wanda ya rubuta me? Wanda ya rubuta da ikhlas, ko littafi ƙarami ne, sai Allah ya sa albarka. To Allah ya tsare mu daga yin aiki da rashin ikhlas. Allah ya dube ya yafe mana, ya yafe mana zunuban mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,